'Yan Arewa, ku gode wa Allah, an samu wani jajirtaccen soja ya kama Bello Turji.
Wata sabuwa yanzu-yanzun, rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta samu gagarumar nasara inda ta kama wani ƙasurgumin ɗan bindiga mai garkuwa da mutane, kuma yaro a wajen shugaban 'yan bindiga ɗan ƙarami. Idan ba ku manta ba, shi dai wannan shugaban 'yan bindiga ɗan ƙarami, lallai rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta shekaru tana neman sa, wanda kuma shi da shugaban 'yan bindiga Adamu Aliero, wanda aka yi sulhu da shi a kwanakin baya. To amma kuma sai ga shi yau an samu nasarar kama wannan ɗan bindiga, wanda shi da bakinsa ya faɗi cewa aƙalla mutane ya kashe mutum 15. Duk da dai wannan iƙirari da shi ɗan bindigan nan ya yi, wasu da dama ba su yarda cewar lalle iya mutum 15 ne ya kashe ba, tunda kowa dai ya san yadda 'yan bindigan nan suke, ba su da imani. Duk wanda tsautsayi ya sa suka yi garkuwa da shi, dole ne sai 'yan uwansa sun ɗauki kuɗin fansa sun bada. In kuma ba ba da kuɗin fansa ba, take yanke suna iya kashe mutum. Sannan wani lokaci idan sun kai hari cikin gari, za ka ga za su buɗe wuta ne kawai su ci gaba da kashe mutane, wanda wasu da dama ma a rana ɗaya mutum bai isa ya san iyakar mutanen da zai kashe ba. Abin da ke faruwa kenan. Sannan in sun tadda gidajen ku, su banka ma gidajen wuta, duk wanda ya shige wani guri ya ɓoye, shi ma ya ƙone. Abin da wa'innan 'yan ta'adda suke kenan a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda kuma kowa san cewar ita jihar Katsina lalle gwamnan ta bai yarda da ta'addanci ba, kuma tun kafin ya hau wannan mulki ya riga ya rantsuwa cewa duk wani wanda aka samu da harka na ta'addanci, to lallai ba zai taɓa ɗaga mai ƙafa ba, ko wane ne shi, lallai sai an tabbatar da cewar an hukunta shi, ko kuma a'a aka same ka ma kai kana musu informer ko kuma kana sayan wani abu daga cikin gari kana kai musu daji, to lallai fa duka wanda aka samu da aikin laifi irin wannan, to lallai fa za a yi muku mummunan hukunci, domin ba tsoron ku ake ba. Duk da irin wannan alƙawari da shi gwamnan Katsina ya ɗauka, irin waɗannan 'yan ta'adda wanda suka sa kansu cewa lallai su dole sai sun yi ta'addanci za su rayu, har yanzu ba su daina abin da suke ba. Abin da zai baka haushi shine sai dai kuma idan mutum ya shiga hannu sai ya zo ya dinga kame kame, wani lokaci ma ya dinga cewa a'a shi daga wannan yanzu ya riga ya tuba, ko kuma a'a ka je na cewa lalle wannan shine farko. To sai dai shi wannan azzalumi shugaban yan bindiga kuma yaron wani shugaban yan bindigan, shi kanshi lalle bai tsaya ma yan sanda wani ɓoye ɓoye ba ko kuma wani kwana kwana. Lalle wannan laifi da ya riga ya aikata, ya riga ya fito ya yi bayani kuru-kuru, domin dai kamar yadda Hausa suke cewa ranar wanka ba a ɓoyen cibi, to wannan maganar gaskiya ne. Shi yasa wannan ɗan bindiga bai tsaya wata wata ba, ya tsaya ya faɗi gaskiya bakin gwargwadon abin da ya ga zai iya gaya ma 'yan sanda, duk da dai an san cewa ba zai faɗa hakikanin gaskiya ɗaya jama'an da ya kashe ba, to amma dai ya dai ba da misali na abin da ya ga zai iya. To wanda dai ni na tabbatar yanzu mutane da dama, duk wanda ya ga wannan faifan bidiyo, wannan ɗan bindiga, ni na tabbatar babu wanda zai dinga yin fatan cewar a saki wannan ɗan bindiga, kowa zai dinga tunanin lalle a kashe shi kawai shine yafi, domin wancan mutane da ya lissafa guda 15 wanda ya kama su ya kashe su haka kawai ba tare da sun mai laifin komai ba, su ma fa haka suke son rayuwansu, amma kuma saboda zalunci wannan bawan Allah ya kama su ya kashe su ba tare da sun mai laifin komai ba. Abinda mutane kamata su sani shine ko da wani lokaci fa lalle idan har kana son lalle kai fa ka rayu, to lalle to kai ma dole ka bar wani ya rayu. Amma duk lokacin da aka ce yanzu kwata-kwata kai zaka ce kullum aikin ka shine ka kama jama'a ka kashe, sannan kuma kai ka ce wai kana son a barka ka rayu, to hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin yanzu wannan ɗan bindiga da aka kama shi da wannan laifi, ko ya taɓa kisan kai ko bai taɓa kisan kai ba, ya tabbatar cewa fa in har ya shiga hannun jami'an tsaro ba za su taɓa ɗaga mishi kafa ba. Kuma ni na tabbatar yanzu wannan ɗan ta'adda da aka kama, ni na tabbatar inda ce ba 'yan sanda ne suka kama shi ba, ka kaddara mutanen gari ne suka kama shi da wannan mummunan aiki, to da tuni sun yanke mishi hukunci daidai da abin da ya aikata, domin ba za su taɓa lallaba shi ba. Kuma yanzu da irin ƙasar Nijar ne, wanda shugaban ƙasar Nijar ya ba da dama duk wanda aka kama shi da laifin ta'addanci irin haka, to lallai take yanke talakawa su kashe shi, to ni na tabbatar da tuni an kashe shi, an ƙona gawar, ko tsayawa hira ma da shi irin haka lalle ba za a yi ba, ba za a tsaya a yi ba, tunda da dama za ka ga wayannan 'yan bindigan ana kama su ba su ɗaya ba, ba su biyu ba. To amma kuma wani lokaci sai ga ko da 'yan sanda ka kaddara su sun yi iya ƙoƙarin su sun tabbatar ba su sake shi ba, to wani lokaci sai a kai shi kotu, amma kuma ana samun lauyoyi gurɓatattu wanda a ƙarshe za ka ga sun je sun tsaya musu, wanda kuma an ɗauki kuɗi an ba su, wanda kuma a ƙarshe sai ka ga 'Yan bindigan nan an ba da belinsa, ya dawo ya ci gaba da harkokinsa. Domin shi lauya, inda ka ɗauki kuɗi ka riga ka bashi, to lalle duk yadda zai yi, zai yi ya tabbatar da cewar mai laifi an sake shi, ko da kana da gaskiya kuma ko baka da gaskiya. Shi lauya ba ruwan shi da wannan, tunda dai dokar ƙasa ta bashi dama, lalle duk irin ɓannar da kai ya je ya baka kariya. To shi yasa kake gani da dama 'yan bindigan nan sukan samu kuɓuta. Kuma yau ƙasar nan tamu Najeriya, kowa ya san halin da ake ciki yanzu. Ko gidanku ne, matuƙar aka ce baka da kuɗi a hannunka, sai ka ga lalle ana maka wani kallo kallo. To kaga ko balantana ko ka je wajen mahukunta. To shi yasa kuke gani da dama yanzu in an je kotu sai ga mutum gashi a zahiri lallai shine mai gaskiya, to amma idan an je kotu kuma a ƙarshe sai ga ya dawo mai ƙarya. Mafi yawanci musamman kila an je kotun nan bai da kuɗin da zai ɗauki lauya, to yana ji yana gani gashi fa shine mai gaskiya, amma sai ga an canza wannan magana. Dan ma yanzu a wannan zamanin Allah ya kawo mu, mun samu wani sauƙi, akwai hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam wanda za ka ga in dai baka da ƙarfi sosai, kaga alamar za a zalunce ka, in ka san ofishin su za a garzaya ka je ka yi musu bayanin abin da ke faruwa, wanda kuma lallai in dai kana da shaida, suka yi bincike suka tabbatar cewa lallai an zalunce ka ne, baka da ƙarfin da zaka iya shiga wannan faɗa, to lallai za su shiga maka wannan faɗa. In Allah ya so ya da mutum ko da ya kai ƙarfin shugaban ƙasa, lallai za su tsaya ma kuma sai sun tabbatar an maka adalci. Idan ba ku manta ba, akwai wata budurwa wanda ake kira Hamdiya Sidi Sharifai a jihar Sokoto, wadda kuma a wannan lokaci yankin su aka matsa musu da kama jama'a ana kashewa. A lokacin nan har aka kashe wani wanda ake kira da Sarkin Gobira. A wannan lokaci Hamdiya Sidi Sharifai ta fito ta magana cewa lallai fa su yankin nan nasu yan ta'adda sun addabe su, gwamnan Sokoto da sauran mahukunta ya kamata su kawo musu ɗauki. To amma dan ta fito ta wannan magana, kuna gani take yanke gwamna ya amfani da ƙarfin mulki, inda aka tura jami'an tsaro, inda aka je gidan yarinyar nan aka kama ta, aka dinga dukanta, inda aka dinga janta a ƙasa yadda ka san shara, aka ɗebe ta aka watsa a mota yadda ka san shara, sannan kuma aka ci gaba da dukanta, haka aka kai ta kuma aka tsare ta. Wanda in ba dan su Abba Hikima Fage da suka shiga suka fita ba, lalle da yanzu wannan yarinya tana gidan yari, kuma ina ganin za a kama ta na har abada ne a manta da ita. Idan ba ku manta ba, akwai Dadiyata wanda yake dan jihar Kaduna ne, malamin makaranta ne, kuma mutum ne wanda yake fitowa ko da lokaci shi ma a kafafen sada zumunta ya tayar da shugabanni. Kuna ganin sai haka shi a wancan lokaci tunda aka kama shi, da yake hukumomin kare haƙƙin ɗan adam ba su ji magana da wuri ba, wanda kuma shikenan har yanzu an rasa takamaiman wanne ne ya kama shi. Kullum sai dai canka canka ake yi akan wane ne ya kama shi, kawai dan ya fito ya faɗi gaskiya. To shi yasa kake gani yanzu in dai abu lallai an cuce ka, to yanzu ba a yin sanya, sai kai maza ka ƙoƙari ka fito kafafen sada zumunta, kai maza kai bidiyo, wanda kuma in dai kai bidiyo, in Allah ya yarda zai je har wajen hukumomi na kare haƙƙin adam, kuma za su gani lallai in an zalunce ka, take yanke za a yi maka haƙƙinka. Sannan su kuma wayannan azzalumai da ko da wani lokaci su kuma ba su da wani aiki shine sai zalunci. Gashi kullum ana gaya musu wannan abun ba mai kyau ba ne, kuma su ma sun tabbatar da cewa wannan abun da suke ba mai kyau ba ne. Domin su kansu yanzu yan bindigan, kana gani in fa aka ce yanzu cikin su wasu yan bindigan su ma sun kama nasu, za ga suna jin haushi kuma kwata-kwata ba sa jin daɗi. To amma kuma za ga kullum gurin da suke shine su kama nasu a kuntata, a ce daule wasu ka ɗauki abin da kai baka shi lalle ka ba da. Wanda kamar yadda muke ga musu shine inda samun kuɗin nan fa abu ne mai sauƙi, to su ma kansu yanzu da an waye gari sun zo sun tada iyayensu sun tara kuɗi mai tarin yawa. To amma tun da suka zo suka ga lallai iyayensu ba su ta kuɗi, to tun daga nan za su fahimci cewar lallai wannan kuɗi tara shi fa iya da matuƙar wahala. Abinda wa'annan mutane ya kamata su gane kenan, amma kuma har yanzu ba su gane ba. Lallai ko tun da ba su gane ba ko lallai za su gamu da wahala babba ma ba ƙarama ba. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Aƙalla ni mutum 15 na kashe.
Wanda kake tunani ka kashe?
Eh.
To bindiga kuma fa, wa yake baka bindiga?
Uzairu.
Wace irin bindiga ce?
Domin Allah yallaɓai, mai batir ce.
A wannan wanda ake zargi da ɗan ƙungiyar 'yan ta'adda masu sata da garkuwa da mutane da fashi da makami a waɗanda suka addabi a jihar Katsina, mai suna Suleiman Iliyasu, wanda ake wa lakabi da 'Yar Bushiya, ɗan shekara 28, ya ce shi wani ɗan gari ne wanda ake kira da A Saurara a Sabuwar Unguwa Walawa a ƙaramar hukumar Jibiya. An kama shi kuma ana zarginsa da laifuka kala-kala waɗanda suka shafi harkar ta'addanci a jihar Katsina. Kuma kamar yadda za ku ji daga bakinsa, ya shahara, ya ƙware a harkar ta'addanci. Yana ƙarƙashin ƙungiyar kasurgumin ɓarawon nan wanda hukumar 'yan sanda ta yi shela tana neman sa a jallo, wato Ɗan Ƙarami. Sannan ya yi bayani da bakinsa kamar yadda za ku ji cewa sun kai hare-hare a wurare daban-daban a Sabuwa, a Ɗandume, Jibiya a Batsari, inda har a irin waɗannan hare-hare ya yi harbi da bindiga ta AK-47, inda ya kashe mutane sama da guda 15. Kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Zo daga nan. Ya sunanka? Ka buɗe bakinka.
Sunana Suleiman Ilyas.
Me ake maka laƙabi da?
An man laƙani da ɗan ta'adda, ɗan
Me ake kiranka da sunanka? Ɗaya sunan da ake?
Ɗayan sunana 'Yar Bishiya.
Yan Bishiya.
Eh.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 28.
28.
Eh.
A ina kake da zama?
A inda nake da zama a Saurari Sabuwar Unguwa Wala, ƙarƙashin ƙaramar hukumar Jibiya.
To ga ka an kamo ka, an kawo ka hedikwatar 'yan sanda. Me kai, laifin me ake zargin ka?
Laifin da ake zargina da shi, ɗan ta'adda da ke cikin ƙaramar hukumar abin gannan, ɗan ta'adda ake zargi, ana zargina ɗan ta'adda.
Kai da gaske ɗan ta'addan ne kai?
Ba ni.
Eh.
Domin Allah, yallaɓai, ni ba ɗan ta'adda ba ne.
To menene kai?
Ana dai zargina, domin Allah, ana zargina da ɗan ta'adda ne.
To a wacce daba kake?
Ina a daba abin gannan Uzairu, yaron ɗan ƙarami.
Ɗan ƙarami.
Eh.
To yanzu aƙalla ba ƙasar ba, a cikin wannan daba kun kai hare-hare a ina da ina?
Mun kai hari a nan wajen Jibiya, abin gannan Maraba, Ɗanɗaran nan, wajen Sabuwar Ɗandume, sai wajen nan wajen Ɗan Musa, wajen abin gannan wasu garuruwan mance sunansu nake yi.
Ka ce kun je Sabuwa?
Eh.
Ka ce kun je Ɗandume?
Mun je Sabuwa, mun je Ɗandume.
Ka ce kun shiga Batsari?
Eh.
Kun je Faskari ma?
Mun je Faskari.
Ka ce kun je Kurfi, haka ne?
Mun je Kurfi.
To aƙalla ba a ƙasar ba, a wannan hare-haren da kuka yi, kai aƙalla mutum nawa ka kashe?
Aƙalla ni mutum 15 na kashe.
Wanda kake tunani ka kashe?
Eh.
To bindiga kuma fa, wa yake baka bindiga?
Uzairu.
Wace irin bindiga ce?
Domin Allah, yallaɓai, mai batir ce.
Da batir. Akwai suna da AK-47?
Domin Allah, yallaɓai, suna da ita, amma ni ban taɓa riƙe ta ba, ba a taɓa bani ita.
Sai To da mai batir kai kake harbi? To yanzu in kun je me kuke ɗauka?
Domin Allah, muna ɗauka awaki, shanu.
Na mutane? Banda shiga gidajensu da kuke yi?
Domin Allah, ban shiga, ba mu shiga gidaje.
Ba kuna yin kidnapping, sata da garkuwa
Ba mu kidnapping, domin Allah.
Yanzu da dubunka ta cika, me za ka ce?
Yanzu abin da zan ce, yallaɓai, ɗaya ne. In Allah ya jarabtu ya hukunta ina da kingin shan ruwa gaba, in na hita, abin da nake fata kuma ina roƙo ga da gare ku ƙarƙashin hukumar ku 'yan sanda. In Allah ya sa ina da kingin shan ruwa gaba na fita, abin da nake fata in tuba in daina kwata-kwata.
Har yanzu baka tuba ba dai tukunna, sai ka fita daga
Abin da nake roƙo in tuba, na tuba, yanzu na tuba da zuciyata.
Saboda 'yan sanda sun kama ka?
Ba wai ma ko da sun kama ni ba, na tuba, ba zan ƙara ba har abadan abada.
To yanzu su mutanen da ka kashe ya za a yi kenan? Da dukiya da kuka kwasa da ta'addanci, kuma ga ka kai ɗan cikin gari ne ko?
Eh.
Kai a cikin gari kake, ɗan Jibiya ne?
A cikin gari nake, dan ni ɗan ƙauyen Jibiya ne, ba cikin Jibiya ne.
Kuma ka bi ɓarayi can kuke ta addaba al'umma 'yan uwanka, sai da yanzu dubunka ta cika aka kama ka. To mun gode. Ba Bafulatani ba ne kai, balantana a ce.
'Yan Arewa, ku gode wa Allah, an samu wani jajirtaccen soja ya kama Bello Turji. Amma wannan sojan daga ganin shi dan Amerika ne. Ku faɗa mana ra'ayinku, wannan bawan Allah me ya kamata a yi masa, wannan hukunci ne ya cancanta da shi? Ku faɗa mana ra'ayinku 'yan comment.
Da sojoji da police da.
Da duk wani agencies da suke Najeriya, na yi challenging ku da cewa wallahi tallahi da ku da mata ba bambanci. Lakacin da su babanmu ke ba mu labarin su IBB, su Sani Abacha, su waɗanda suka yi gwagwarmaya ɗin duk wani ɗan ta'adda da ya fito. Kai, a da in ka isa a ce maka wai ka kashe soja ɗaya, wallahi ƙarya kake yi, balle ma a ce maka wai ka zo ka kashe janaran soja. Za a kama janara kaman kaza, za a kama sojoji a kashe, babu wanda zai iya yin komai, kuma kuna kiran kanku wai janara. Sai dai in dai wani ya yi magana kawai, sai dai ku fito ku ce wai kaza da kaza, a je a kama shi, ai ɗan iska ne wannan. Ya za durun uwarku, shegu kawai, tsinannu. An zage ku, wani aiki ne kuke yi a wurin nan in banda cin zaluncin mutane? Duk salaryn da kuke karɓa ba kuɗin mu ba ne na Najeriya? A yi magana kuma ku ce wai kaza da kaza, ku kaza da kaza, ba ku da ƙarfi wurin Boko Haram. Na yi challenging ɗinka, kai janara ko kuma kai shugaban sojoji gaba ɗaya, na yi challenging ɗinka, ko ɗan sanda ko civil defense, na yi challenging ɗinka, ka je ka sa yaranka, duka yaranku da kuke da su, da navy da soja da police da civil defense, ku zuba su su je su ɗauko Bello Turji gobe gobe. In kun san da cewa ku kun cika maza, ba ku da ƙarfi ko ina sai dai wurin civilian. A kama civilian a buge shi, a wanda ya fito yi magana kawai a kama shi a ci mai zalunci. Amma su 'yan ta'addan nan sun gagare ku, suna kama ku suna kashewa, suna kama general su kashe ba ai komai ba, su kama civilian su kashe ba ai komai ba. Allah ya ji kan, na ce Allah ya ji kan lakacin Obasanjo, can shiyan Niger Delta aka kashe sojoji, sai da Obasanjo ya sa aka yi raze down ɗin garin nan gaba ɗaya, babu wani youth da ya rage a garin nan. Amma dai wallahi tsakaninmu da ku Allah ne kawai zai yi mana hisabi. Tsinannun mutane marasa hankali kawai. Ana nan ana kashe mutane, ba za ku yi magana ba, sai dai citizen da in ya fito yi magana kawai za ku dinga ce kaza da kaza. Durun uwarku, shegu kawai, 'yan iska.
Duk uban da aka ɗaura mai aure ya yi kiɗa a aurensa, ranar alƙiyama sai an kada tsinanne jahannama. Kuma in Allah da sai ka auri ɗan daba wanda zai ɗaga ka sama ya ci ubanka tun a duniya kafin mala'ika kama ka, tunda baka da hankali. Ka raina mana hankali ko? Muna so a ɗan taɓa mana tafsiri, insha Allah a yi ma auren addu'a, can kuma da yamma ku tafi gidan fati. Saboda ka raina ma Alƙur'ani hankali, ka raina ma makarantan Alƙur'ani hankali. To mu da kiɗa da waƙa ba addini ba ne a cikin tafiyar mu ta Alƙur'ani. Mu a wurin mu kafirci ne. Annabin mu da muke bi, shugaban mu Annabi Muhammadu, bai yi ba kuma bai ce mu yi ba. Kai, hasali ma Allah ya saukar da sura ta waƙa a Ƙur'ani. Da ya saukar da suran cewa yi mawaƙa yan aljanna ne? Me ya ce masu?
والشعراء يتبعهم الغاوون.
Da mai kiɗan Annabi, da mai kiɗan matan Annabi, da mai kiɗan Ahalil Baiti, da mai yin waƙan ‘ya'yan.
Jama'a, kun ji irin bayanan da wannan ɗan ta'adda ya yi, domin yana ganin shi ne zai samu ya samu mafita. To amma duk da irin waɗannan bayanan da shi wannan ɗan ta'adda ya yi, ba su gamsar da 'yan sanda ba. Dole sai ya je kotu, wanda kuma in aka je kotu aka same shi da wannan laifi, to shikenan, sai gidan yari. In kuma laifin ya tabbata, eh lalle da gaske ya aikata, to shikenan. Da abin da ya biyo baya ka ga shi ya samu kansa, domin dai dama ya san wannan doka ce wadda an riga an kafa ta a jihar Katsina. Kwata-kwata duk wanda ya kuskura a kama shi da irin wannan, ko dai ɗaurin rai da rai ko kuma hukuncin kisa ta hanyar rataya shine zai faru a gare shi. Amma su wannan 'yan ta'addan ko da wani lokaci abin da suke manta shine su fa da zaran sun riga sun samu dama, su suna ganin cewar wannan damar ba ta taɓa kuɓuce a hannunsu ba, kawai in suna da wannan bindigar. Wanda tun da kake ganin cewar shugaban ƙasa na iya hawa mulki ya sauka, to haka kai ma dole watan wata rana da kake da wannan bindigar a wayi gari kai ma baka tare da ita, ko kuma ma an kama ka kamar yadda aka kama wannan. Abin da ya kamata ku dinga lissafi kenan, ku daina yin aikin ɓarna. Kaga in kunne ya ji, gangar jiki ya tsira. In kuma ba ku ji ba, kuka ce shi za ku ci gaba da yi, ku ci gaba da yi kenan. Domin yanzu a halin da ake duniya, ni ina ganin ko baka bar abu dan Allah ba, irin wannan harka ta garkuwa da kuke da mutane, ko irin dukan da ake kama yau irin ku a naɗa mutum mugun duka, Ni ina ganin ko dan haka mutum zai sa ya guji irin wannan harka na ta'addanci, amma kwata-kwata ku wannan ba lissafin ku ne. Kuna kallo mutum zai tonu, talakawa su kama shi, a sa mai wuta take yanke ƙone a idon ku, amma bai sa kun tuba kun daina wannan harka ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.